حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Na shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzan tsira da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa duniya fa ta ƙare, duniya ta zo ƙarshe, duniya ta juya baya cikin sauri, tana tafiya ta rabu da ma'abotanta. Duniya ba ta tabbata ga ma'abotanta, babu abin da ya saura a duniya sai abin da yake kala ne, irin kala na mai abin sha wanda abin shansa ya ƙare, babu komai a cikin mazubinsa sai alamun abin shan, yake ƙoƙarin kalata, yake ƙoƙarin siɗa. Irin abin da ya rage kenan a duniya. Ya ku bayin Allah, ku sani cewa wannan gida ba gurin tabbata ba ne. Tabbas wataran za a wayi gari mun bar wannan gida, mun koma zuwa ga wata rayuwa wanda ita ce ta lahira, wadda take dawwama, wadda ba ta ƙarewa. Ya ku bayin Allah masu girma, ku yi iya ƙoƙarinku, ku dage, ku zage dantse lokacin da za ku koma zuwa ga waccan rayuwa matabbaciya, ku koma mata da guziri mafi alkhairi. Ku yi ƙoƙari ku rayu, ku amfani rayuwarku wajen gina lahirarku. Ya ku bayin Allah, ku sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa a ranar lahira za a gangara wani dutse mai girma cikin wutar jahannam, amma sai ya yi shekara 70 yana gangarawa cikin wutar jahannama, amma wato ainihin bai isa ƙasan wutar jahannama ba, wanda yake nuna ma girman wutar jahannam, wanda yake nuna ma zurfin wutar jahannama. Kuma annabi ya yi bayani, wallahi latumla'anna, sai Allah ya cika wutar jahannama da mutane da aljanu. Shi yasa Allah ya ba mu labari, za a zuba mata mutane, a zuba mata aljanu, a zuba mata duwatsu, a zuba bishiyu a wutar jahannama ta lankwame. Allah ice: "Halim tala'ati, shin kin cika ya ke wutar jahannam?" Sai ta ce: "Hal min mazid, akwai ƙari Allah? Idan akwai ƙari a daɗa mini." Zan Allah ya ba mu labari, mala'iku miliyoyi za su riƙo wutar jahannama a zo filin ƙiyama da ita, ta kufce daga hannunsu, ta yiwo kan halittu, da ƙyar suke kama ta su riƙe ta. Da ya tabbata da ba su kama ta ba, da ta zo ta cinye halittu baki ɗaya, babu maganar ɗan wuta da ɗan aljanna, da ta cinye komai. Wannan wutar jahannama lallai ya kamata mu yi mata tanadi, mu yi mata tanadi na katanga da za ta shiga tsakaninmu da ita. Kuna mamaki ne cewa Allah zai cika wutar jahannam? To idan kawai ga ɗaya ɓangaren kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayanin girman aljanna, ice ƙofar aljanna tsakanin ƙofofin guda biyu da ake ja a wato ainihin rufe, tafiyar 40 sana, tafiyar shekara 40 ne daga wannan ɓari na ƙofar aljanna zuwa wannan ɓari. Amma ana nan wata rana Allah ya buɗe aljanna, Ya umarci ‘yan aljanna a shiga aljanna, duk girman wannan ƙofar aljanna sai kaga an yi cunkoso a yayin shigarta. Ka yi ƙoƙari ka zama kana cikin wanda za a yi cunkoso da kai wajen shiga aljanna, ba ka cikin waɗanda za a zuba wa wutar jahannama ta ce hal min mazid, Allah akwai ƙari. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa wannan duniya ba komai ba ne. Sai kuma Utubatu bin Ghazwan yake ce mana walaƙad ra'aituni sabi'a saba'atin, ice wallahi ni ɗinnan na ganni ina ɗayan mutum bakwai ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da annabi a cikinmu, da ni da annabi da wasu mutane guda biyar, ni ina ɗaya daga cikin mutum na bakwai. Malana ta'amun, ba mu da abin da za mu ci illa waraƙu shajari, in ba ganyen bishiya ba, hatta ƙarihat ashdaquna. Ice ganyen bishiya muke ci, busasshen ganyen bishiya, har sai da ya yayyanka mana kumatunmu, ni da su manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ice faltaqatu burdatan, ice ba mu da kayan sawa, na tsinci wani mayafi, mayafin tsuntuwa, ice na tsince shi, fashaqaqtuha baini wa baina Sa'ad bin Malik, Sa'ad bin Abi Waqqas. Ice na yaga wannan mayafi guda biyu, na ɗauki rabi na bawa Sa'ad bin Abi Waqqas, muke ɗaurawa, muke izari da shi. Babu abinci, babu kayan sawa, haka muka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa wanda ya zaɓi irin wannan rayuwa su ne aka yi aljanna don su. Wanda ku ya zaɓi ya miƙe ƙafa a duniya, ya ƙetare iyaka cikin jin daɗin duniya, wannan kam aljanna za ta yi masa wuyar shiga. Imamul Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Abu Burda, ice dakhaltu ala Aisha, ice na shiga wajen uwar mumine Aisha radiyallahu anha, tace, yace fa akhrajat ilaina izaran ghaliza galiza, ice sai ta fito mana da wani zani mai kaushi ya mutsatse, wanda bayi da daraja da ta fuskar tsada, wanda mutane za su iya ganin su a matsayin wulaƙantacce, sun fi ƙarfin su yi amfani da shi. Ice mimma yusna'u bil Yaman, wa kisa'an, da kuma wani kaya min allati yusammuna al mulabbada, da ake ce musu al mulabbada, kaya ne ga sunan wanda suke ba su da tsada, ya mutsatsu, ta fito mana da shi. Yace fa aqsamat billahi, ta yi rantsuwa da Allah, ta ce wallahi inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzan Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, qubida fi hadaini saubaini, wallahi annabi an karɓi rayuwarsa ne da wannan kayan a jikinsa. Ya tabbata a hadisi, Aisha radiyallahu anha wata ran ta ga annabi baya da kayan sawa, kayansa sun lalace, bai da abin da zai sa na sutura. Sai ta ji labari an kawo wa Bayahude wasu kaya, kuma ba shi da kuɗin siya. Ta ce, ya Rasulallah, ka je wajen wane mana, ka ce ya baka kaya da mayafi da zani da za ka dinga sawa bashi zuwa ka samu yalwa, zuwa ka samu buɗi, sai ka biya shi. Nabi sallallahu alaihi wasallam tura wannan Bayahude, saboda tabbas ne yana buƙatar kayan, babu, a bashi bashin kaya da zai sa, sallallahu alaihi wasallam. Wannan Bayahude ya ce ba zan bayar ba, ba zan ba da bashi ba. Ya hana manzon Allah, kuma ya haƙura, sallallahu alaihi wasallam. Imam Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi daga Aisha radiyallahu anha, ta ce innama kana firashu rasulillah, ta ce sani dai kaɗai shimfiɗar annabi da yake kwana a kanta, ta ce wato ainihin adaman, ta ce ta fata ce, shimfiɗar ta fata ce, ko kuma filansa na fata ne. Ta ce hashuhu lifun, A cikin shimfiɗar, ka san me aka samar wai don ya ɗan ji taushi? Shine zare na tankar dabino. Tankar dabino da za ka buge ta za ga ta yi wani zare-zare. Ko in ka nemi bishiyar dabino, wajen gindin bishiyar dabino za ga wani yayi yayi da zare-zare. Shi aka tattara aka cusa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kai yake kwana. Shimfiɗar manzon Allah. Bayan mun ji rigar manzon Allah, to ga kuma shimfiɗar manzon Allah. Bayan mun ji abincin manzon Allah, busasshen ganye har yana yaga masa kumatu, sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah masu girma, wannan shine annabinku, wannan shine yanda annabinku ya rayu. Shi yasa ba za ka taɓa samu ba wani mutum da yake karanta rayuwar manzon Allah, yake karanta rayuwar sahabban manzon Allah, yake ƙoƙari da na koyi da manzon Allah da sahabban manzon Allah, face sai ka same shi ɗan zuhudu, yana gudun duniya, duniya da ƙyale-ƙyalenta baya burge shi. Alama ce ta mutum ya samu matsala a rayuwarsa, ka gan shi ɗan son ƙyale-ƙyale ne, ka gan shi shi abin da yake burge shi shine wato ainihin kwalliya. Kullum ka ga mutum abin da ya dame shi, shi dai a cikin manyan riguna da agogo mai tsada a hannunsa, yana riƙe da babban waya, yana shiga manyan motoci, ya gina manyan gidaje, wannan ne kawai a gabansa. Wannan alama ce ta mutum ya samu matsala, baya koyi da annabin da aka turo masa sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake karanta rayuwar manzon Allah da sahabbai, kwalliyar duniya da ƙyale-ƙyalenta baya burge shi, baya ruɗarsa. Za ka ga ɗan zuhudu ne shi, saboda a cikin rayuwar Annabi da sahabbai akwai abin da yake tankaɗa mutum zuwa ga ƙyamar duniya da abin da yake cikin duniyar. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa Imamul Bukhari ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, ike cewa ra'aitu 70 min ashabi suffa. Ice wallahi na ga mutum sun kai 70 ko sama da haka min ashabi suffa. Su waye ashabu suffa? Su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka baro iyalansu, suka bar garinsu, suka taho garin Madina almajiranci a wajen manzon Allah. Ba su da kowa, ba su da komai, ba su da dangi, a masallacin manzon Allah suke rayuwa. Ɗan abin da Annabi ya samu shi yake ba su. Sayyidina Abu Hurairah ce in aka ba wa Annabi sadakar wani abu, shi baya cin sadaka, sai ya ba su. Idan kuma aka ba shi kyauta, saboda yana cin kyauta, ita kuma sai su ci tare da su. Shi yasa wata ran Sayyidina Abu Huraira ice yunwa ta matsa min, na rasa yanda zan yi. Ice dama na sha na faɗi na suma saboda yunwa, a zaci ma aljanu ne suka buge ni. Ice ina ta murƙusu suna rasa abin da zan ci. Ice na tsaya a gefen hanya, Sayyidina Abubakar ya zo, na tare shi, na ce tambaya ce da ni akan wata aya a cikin Ƙur'ani. Ice fata na da burina Sayyidina Abubakar ya ce mun mu je gida in baka amsa. Ice na san an je gidan Sayyidina Abubakar karimi ne, ba zai ban mu haka ba, zai dan ba mu wani abu mu ci. Saboda ba a koya musu bara ba, ba zai iya roƙo ba, sai dai ya yi dabara, idan kai ka gane ka taimaka masa. Sayyidina Abubakar bai fahimta ba, kawai ya ba shi amsa, ya wuce ya rabu da shi. Ice Umar ya zo, muka yi haka da shi, shi ma ya wuce ita fi rabu da ni. Ice kawai sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana gani na ya fahimci yanayi na, ya gane halin da nake ciki. Ya ce ya Abahir, ilhaq bina, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ice ya kai Abu Huraira, biyo ni zo mu tafi. Ice na bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ije gida, a gidan Annabi akwai wani abu? Suka ce babu komai sai nono ne gashi nan a ɗan ƙoƙo wance ta turo maka da shi ya Rasulallah.
Ba komai a gidan manzon Allah. Akwai lokacin da aka kwana kaza babu ko kwano ɗaya na abinci a gidajen manzon Allah guda tara gaba ɗaya. Aisha ta ce, ai kam dama muna wata 2 cir ba a yi girki ba a gidan manzon Allah. Sai me? Sai ɗan dabino muke ci kawai mu sha ruwa. Abu Huraira ice muka je aka ɗauko wannan nonon, ko ni ba zai ishe ni ba. Annabi kuma ya ce a je a kirawo ashabu suffa. Ka gani? In aka ba shi kyauta baya ci shi kaɗai, sai ya kira su sai su ci tare. Waɗannan su ne ashabu suffa. To Sayyidina Abu Huraira ice wallahi waɗannan mutanen ashabu suffa na gansu ma minhum rajulun alaihi rida, babu wani a cikinsu da yake da mayafin da zai rufe jikinsa, sai dai kaga iya zani ne da mutum, ko kuma yana da mayafi guda ɗayan da zai ɗaura shi a matsayin zani, sannan ya kamo shi ya ɗaure shi a jikin wuyansa. A haka suke rayuwa. Sai mutum yana sallah a cikinsu sai yana riƙe tufafin saboda kada ya yi tsirara. Zani ne guda ɗaya aka ɗaura shi, aka ɗauro a wuya. Haka sahabban manzon Allah suka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah masu girma, ga Annu'manu bin Bashir yana cewa wataran Umar bin al-Khattab, ka san lokacin Sayyidina Umar an samu futuhat, an yi yaƙe-yaƙe, an kai musulunci inda musulunci bai je ba, an samu ganima, baitulmal na musulmi ya cika. Sayyidina Umar kuma baya ajiye dukiya a foreign reserve kamar yadda gwamnatocin yanzu maƙaryata suke yi, mayaudara, 'yan riya, waɗanda su a ce foreign reserve ya ɗaga shine a gabansu, ba walwala da jin daɗin talaka ba. Ita gwamnatin musulunci ba a tara wa daula kuɗi ba shine a gabanta ba, abin da yake gabanta shine talakawa su ji daɗi. Shi isa Sayyidina Umar duk dukiyar da ta zo kawai bazawa talakawa ike, kawai rabawa talakawa ike. Sai mutane suka tsinci kansu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali da abinci mai kyau da riguna masu kyau. Kawai wata ran Sayyidina Umar ya kalli mutane suna cikin jin daɗi, sai ya tuno wa da mutane rayuwar manzon Allah, kamar yanzu yadda muke tuno wa kanmu rayuwar manzon Allah. Ice laqad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ice wallahi ni Umar na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana rayuwa, ya dhullu al-yawma yaltawi ma yajidu daqalan yamla'u bihi batnahu. Ice wallahi na ga annabi yana yini guda yana murƙususu saboda yunwa, ya rasa ko lalataccen dabino da zai ci. Wannan shine annabi, haka kuma ya rayu. Da duniya wata tsiya ce, da Allah ya tara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai abin takaici, abin tashin hankali, idan ka kalli al'ummar da yau take da'awar san manzon Allah, take da'awar bin manzon Allah, da'awa ta ƙarya, soyayya ƙarya wadda babu ɗa'a a cikinta, sai ka ga rayuwar wannan al'umma ɗin ta ginu ne akan almadiyya, materialism, kawai ƙyale-ƙyalen duniya. Mutane abin da suka mai da hankali a kai shine manya-manyan gida da za mu rayu a ciki, motoci masu numfashi da za mu hau, kuɗaɗe da za mu ringa ƙirgawa muna ajiyewa a account, manya-manyan wayoyi da za mu riƙe, abincin alfahari da za mu ci, mataye da za mu ringa sawa a gaban motoci. Wannan shine ya damu wannan al'ummar a wannan zamani. Almadiyya, materialism. Duk wanda Allah bai bashi irin waɗannan abubuwa da na lissafa ba, yana ganin shi Allah ya tsane shi, shi Allah bai kasa da shi ba, shi duniya ma rakiya ya zo, saboda haka zai yi koma me saboda ya samu waɗannan abubuwa. Ita ce halin da yanzu muke rayuwa a ciki. Ya ku ‘yan uwa masu girma, wannan kuma Shine sababin lalacewarmu da lalacewar matasanmu. Shine dalilin da ya ɗauke matasa daga yi wa manzon Allah koyi da sahabban manzon Allah. Suka daina ɗaukan Annabi da sahabbai a matsayin mentors ɗinsu. Don Allah, irin abin nan da ake yi wai na daga titi aje ana tambayar shirme, don Allah ka rinka aje a yi a titi, a ringa tare matasa kawai a sa man lasifika a ce waye abin koyinka? Ka ji a guda 100 guda nawa ne za su ce ma Annabi da sahabban manzon Allah? Kuma in ka samu tsirarin da suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, a tsirarin kuma ka kalle su kuma waye da gaske yake yi? Gaba ɗayanmu mun tashi daga ɗaukan Annabi a matsayin shine abun koyinmu. Kowa a cikinmu so yake yi wai sai ya zama celebrity, sai ya zama celebrity. Ba ka zama celebrity kuma sai ka haɗa da fake life. Ba kuma za ka haɗa fake life ba sai ka ringa yaki halak yaki haram. Ba zai yiwu ba. Shi yasa matasanmu suka lalace. Ababen koyinsu su ne celebrities na duniya. Wane ɗan bal, wane ɗan fim, wane ɗan comedy, wane ɗan kaza, da shi yake koyi. Sai ya ɗaura irin a agogon wani, sai ya sa riga irin ta wani, shi ma sai ya riƙe waya irin ta wani. To zai iya yin komai don ya tabbatar da wannan rayuwa ta ƙarya da yake ƙoƙarin yi, wanda babu zuhudu a cikinta, babu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matasanmu ba sa koyi da sahabban manzon Allah, kai har manzon Allah ma ba sa koyi da shi. Abin mamaki, abin mamaki da firgitarwa, wannan mummunar ɗabi'ar a bar inkari, sai ka tarar har malamai ma da ɗaliban ilimi sun tsinci kansu a san rayuwa ta ƙyale-ƙyale, rayuwa ta kwalliya, rayuwa ta ka zama celebrity, rayuwa ta shuhura, rayuwa ta kaza. Kaga wani shedan ya mar fitsari a kaya, yaudare shi, yana jin cewa wai ba ma za a girmama ka ba a matsayin malami, wai sai kana sa manyan riguna, wai sai kana hawa manyan motoci, wai sai in gidanka tafkeke ne. Eh, ba za su girmama ka ba, wawaye waɗanda ba su san Allah ba, ba su san manzon Allah. Amma bayin Allah na gari, rigarka ba ita ce dalilin girmama ka ba, kusancinka da Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi daraja a wajenku da matsayi a gun Allah shine wanda ya fi jin tsoron Allah. Wa libasu taqwa zalika khair. Allah ya ce tufafin tsoron Allah shine ya fi alkhairi, ba wannan ba. Wannan kam aikinsa kadai rufe tsiraici, ya kuma hana ka jin zafin rana ko kuma sanyi a lokacin sanyi. Bai da wata rana da ta wuce wannan. Wawa shine yake mai da riga ita ce a bar lissafi. Babu wanda zai ɗauki riga ita ce a bar ƙafafa duniyarsa ta yi kyau ko kuma lahirarsa ta yi kyau. Ka kalli ko arna waɗanda suke tara duniya da suka san me suke, ba sa ɗaukar riga a wata tsiya. Shi yasa za a ga wanda suka fi kowa arziki a duniya, za a ga su ne kuma ba sa sa rigunan kirki. Wawaye kuma celebrities su ne su kuma masu sa rigunan kirki. Wancan fa shine rayuwar Annabi da sahabbai, mu kuma kaga rayuwar mu. Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata. Sai bayan waɗannan annabawa da mutanen kirki sun tafi, sai suka maye gurbin su wasu lalatattun mabiya wanda suka yi tozartar da sallah. Allah ya ce wattaba'u shahawati, suka bi sha'awa-sha'awan zuciyarsu, gida mai kyau, mata mai kyau, manyan motoci, kuɗi a akawunt, manyan wayoyi, kaza shine abin da yake burge su. Allah ya ce fasaufa yalqauna ghayya, da sannu za su gamu da fushin Allah, su je lahira Allah ya sa su a cikin wutar jahannam. Ya ku ƴan uwa masu girma, Wannan ne yasa a cikin matasa za ka samu wanda zai yi sata, za ka samu wanda zai kashe rai ba tare da haƙƙi ba. Saboda me? Saboda ya samu material things, abubuwa wa'annan na ƙyale-ƙyalen rayuwar duniya, saboda da wannan ne zai zama celebrity. Daga cikin matasa mataye za ka samu wadda za ta yi zina, a yi luwaɗi da ita, saboda a sai mata gida, a sai mata mota, a ba ta iPhone, a ba ta kaza, a ba ta kuɗi, saboda son ƙyale-ƙyale na rayuwar duniya. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa tushen lalacewar al'umma shine soyayyarsu da ƙyale-ƙyalen rayuwar duniya. Duk al'umma a dunkule, duk kuma mutum a ɗaiɗaiku da ya mai da ƙyale-ƙyalen duniya shine a gabansa, wannan shine tushen lalacewarsa, ya kuma tashi daga aiki. Imamul Bukhari ya da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ice annabi ya ce, ta'isa abdud dinar, tir da bawan dala, wa abdud dirham, da bawan nera. Ka fassara a haka, tir da bawan kuɗi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bawan kuɗi wanda ya mai da hankali gurin neman kuɗi, babu abin da yake gabansa sai neman kuɗi. Daga ina kake neman kuɗi? Ina za ka neman kuɗi? In ka ga ya kwanta, ya gama neman kuɗi ne. In ya tashi zai fara neman kuɗi ne. Haka Hafiz Ibn Hajar ya fassara. Mayan kuɗi, wanda ya zama kuɗi yake bautawa, annabi ya ce tir da shi, ya taɓe, ya lalace, in ji manzon Allah. Wanda ya yi watsi da lahirarsa, shi kawai kuɗi ne a gabansa. Ice wa abdul khamisa, da kuma bawan riga, bawan tufafi, shi dai kawai abin da zai sa. Kar a raina mu, za mu sa riga kaza, wannan bawan riga ke. Tur da shi, babu tsiyar da zai aikata a duniyarsa da lahirarsa. Kuma ka bibice su ka gani, idan kai ɗalibi ne ɗan boko, ka kalli a makarantarku, a yunibasitinku, duk macen da duk saurayin da ya fiye kwalliya kullum kwakwal-kwakwal, in an kafe result ka je ka duba nasa. Idan ɗalibin ilimi ne kai na addini, duk ɗalibin da ka gan shi mayan kwalliya ne, idan zai maganar addini ka kalli abin da yake faɗa, za ka ga babu bahasin kirki a ciki, babu bincike a ciki, saboda ya ɓata lokacinsa wajen siyan riga, wajen wanke riga, wajen goge riga, wajen kaza. Lokacin da zai ɓata a gaban littattafai ya ɓata su a jikin riga. Ana faɗa ko dai labari ne, shekaru aru-aru da suka gabata a ƙasar nan, lokacin Indiyawa ne suke koyarwa, aka ce wani ba Indiya da safe an zo makaranta, makarantar boko, kawai sai ya ga wani yaro ya wanke uniform ɗinsa, ya goge uniform ɗinsa, yana ƙyalli. Kawai sai ba Indiyan nan ya fashe da kuka. Aka ce, "Ma yubkika, me ya baka kuka ya kai ba Indiye?" Ice, "Mamaki nake na yaushe wannan yaron ya samu lokacin wanke wannan tufafin ya musu guga, ya kuma samu lokacin da ya karatu, karatun boko ba." Shi sa annabi ya ce, ta'isa abdud dinar, ta'isa abdud dirham, wa abdul khamis. Ice in u'tiya radiya, idan aka bashi shi, in ka gan shi yana farin ciki, to ya samu abin duniya ne. Wa in lam yu'ta, idan bai samu ba fa, sakhita, sai ya gan shi cikin fushi, yana cin magani, yana bal da buta in ya shigo gida, yana dakawa matarsa tsawa, zai tashi hankalin kowa, saboda yau Allah bai bashi ba, bashi da kuɗi. Ice ta isa wantakasa, tir da shi, ya lalace. Annabi ya ce, wa iza shi ka falantakash, idan ya taka ƙaya, Allah karkasa ƙayar ta fita. Malamai suka ce annabi yana nufin Allah irin wannan mutumin wanda ya mai da kansa shi materialist ne, kyale-kyalen duniya ne a gabansa, Allah duk matsalar da ya samu, duk ƙanƙantar ta, Allah kar ka bashi mafita. Shine wa idza shika falantaqash. Annabi ya ce, tuba li abdin Madalla aljanna ko wata bishiya a aljanna ta tabbata ga bawan da akhidhin bi anani farasihi, wanda yake riƙe da linzamin dokinsa fi sabilillahi, wajen ɗaga kalmar Allah. Shi ba duniya ce a gabansa ba, yi wa Allah aiki ne a gabansa, addinin Allah ike yi wa aiki. Irin wannan madalla da shi, in ji manzon Allah. Ga siffarsa, ice ash'asa ra'suhu, gashin kansa yayi buju-buju. Ice mughabbaratin qadamahu, ta ƙafafuwansa sun yi budu-budu. In kana fil hirasati kana fil hirasa, idan yana gadin duniyar musulunci ne kar a kama ta hari, yana da ladansa shi ma dai. Wa in kana fi saƙati, in yana sahun gaba ne a cikin rundunar musulmi a filin yaƙi, kana fi saƙa, shi ma yana da ladansa irin na wannan aiki. Ice in ista'azana, irin wannan mutumi da zai zo wani waje da ake shiga ya nemi izini zai shiga, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yu'zan lahu, ba za a bar shi ya shiga ba, saboda shi haka yake, ash'as agbara, dumu-tumu, shi ba kayan kirki ne a jikinsa ba, shi ba ɗan kyale-kyalen duniya ba ne. Su kuma masu riga mai kyau suke mutuntawa. To in ya nemi izini ma ba za a bar shi ya shiga wajen ba. Annabi ya ce wa in shafa'a lam yushaffa, da zai nemi alfarma ba za a yi masa ba, saboda shi ash'asa agbara ne, shi ɗan zuhudu ne, shi ba ɗan kyale-kyalen duniya ba ne. Idan ka koma cikin Fathul Bari sai ka tarar Hafiz Ibn Hajar ice wannan yana nuna ma baya neman shuhura, ba ɗan neman shuhura ba ne, shi yasa ba a ma san shi ba. Ba ɗan neman shugabanci ba ne, shi isa ba a ma san shi ba. Ice wannan kuma yana nuna ma falalar tawadu'u, ƙanƙan da kai, da kuma zuhudu da gudun wato ainihin duniya. Ya ku bayin Allah masu girma, ina horon kaina, ina horon ku da ku zama 'yan zuhudu, ku zama masu gudun duniya, ku zama masu taƙaitawa wajen neman duniya, ku zama masu mai da hankali wajen gina lahirarku, ya ku bayin Allah. Lazimtar kwalliya da ƙyale-ƙyalen duniya ba abu ne mai nema ba a cikin addinin Allah. Imamu Abu Dawud ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abu Umama bin Tha'laba al-Ansari, yake cewa wani lokaci sahabban manzon Allah suka zauna aka tattauna akan duniya, akan neman duniya. Ai in ka samu kuɗi ka yi kaza, ka gina kaza, ka yi kaza, yanzu riga kaza, irin wannan hirar ana yi. Karab sai a kunnen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ala tasma'un, ice ku saurara, ku saurara, ala tasma'un, ku saurara, ku saurare ni. Annabi ya maimaita don su nutsu su shiga cikin hankalinsu. Ice innal bazazata minal imani, innal bazazata minal imani. A ganka tumutumu budu-budu wani lokaci, wannan alama ce ta imani. A ganka a bushe a yankwane, wannan alama ce ta imani. Wataran a ganka da rigarka babu guga, watakila maɓallinka ya tsinke, da wani takalminka ka ɗaure da leda, wannan alama ce ta imani. Innal bazazata minal iman, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me imani ne ake ganin sa a haka, bai damu da rayuwa ba. Innal bazaza minal imani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa wannan ita ce tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga sahabbansa. Mu kuwa a wannan lokaci mu muka fi cancanta da a yi mana wannan tarbiyya. Malamanmu da ɗaliban ilimi suna da aiki ja wajen su kira al'umma zuwa ga tarbiyya ta zuhudu, zuwa ga wara'u, zuwa ga attaqallul fi duniya. Saboda rashin wannan shine yanzu ya lalata al'umma. Matashi saboda ya kwaci wayarka, saboda yana son sai ya riƙe waya ko sai ya sa kuɗi a hannunsa, zai iya ɗaukan makami ibirmama ya kashe ka ya kwaci wayarka.
Ana bayar da labari wani yaro ya ɗauki wuƙa, mace tana tafa da jariri a ƙirjinta, don ya ƙwaci wayarta ya buga wa jaririn wuƙa saboda ya ƙwaci wayarta. Kwana-kwanan nan wani bawan Allah, saboda a ƙwaci baburinsa, gaba ɗaya an ragargaza hancinsa da duka, iya abin da ka za a gani kawai ƙular hanci, amma gaba ɗaya sun ragargaza masa hanci. A kwanan nan ni da wanda aka yi wa ike ba mu labari, a titin a gaban mutane da magariba, ba wani lokaci ba, a Zoo Road, yaran nan suka fito da muggan makamai suka kashe hanya. Ba waya kaɗai suke kwata ba, wai har babur, kana kan babur, wai a ƙwace babur a tafi da shi, kuma ya tafi ke. Saboda me? Saboda sun rantse wa shedan sai sun yi rayuwa irin ta celebrities. Sun rantse wa shedan sai sun sa riga iri kaza. Sun rantse wa shedan sai sun riƙe waya iri kaza kuma suna sa mata data. Ƙyale-ƙyalen rayuwar duniya shi yake jan mu zuwa ga irin wannan aiki. Lallai muna buƙatar a tunasar da mutane zuwa ga su koma su gina lahirarsu, su yi watsi da wannan duniyar, wani ɗan guri ne da za a tafi. Allah ya ce alhakumut takathur, san tara abin duniya ya mantar da ku lahira. Allah ya ce hatta zurtumul maqabir, har sai sanda kuka ji ku a kabari ana a toshe can, a toshe can, lokacin za ku yi da na sani mara amfani. Imam Tirmidhi ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, ice na ji manzon Allah ina cewa ala, ku saurara, inna duniya mal'una, duniya fa tsinanniya ce, mal'unun ma fiha, abin da ike cikin ta ma tsinanne ne, illa zikirullahi, sai ambatan Allah da yi wa Allah da'a, wa alimun aw muta'allimun, da kuma malami da wanda yake neman ilimi. Waɗannan ne kaɗai ba tsinannu ba a cikin duniya. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa san duniya shine ya shigar da 'yan wuta cikin wuta. Ƙin duniya da gudun duniya da zuhudu kuma shine ya shigar da 'yan aljanna aljanna. Ya ku 'yan uwa masu girma, san duniya yana nufin girmama abin da Allah ya wulaƙanta. Idan Allah ya annabi ya faɗa duniya tsinanniya ce, ba ta da wata ƙima a gurin Allah, ba ta kai fuka-fukin sauro ba a gun Allah, kai kake santa, to kana girmama abin da Allah wato ainihin ya ƙasƙanta kenan. Girmama kuma abin da Allah ya ƙasƙanta, malam suka ce wannan yana cikin manya-manyan zunubai. Allah Maɗaukakin sarki ya tsine wa duniya, ya tozarta ta, ya ƙita da abin da yake cikinta, in ba abin da yake na Allah ɗin ba, da aka yi shi don Allah, don neman yardar Allah. Wanda ya so abin da Allah ya tsine masa, abin da Allah ya ƙi shi, yake fici da shi, lalle wannan ya bujiro wa kansa fitina, ya tsokano wa kansa tsuliyar dodo. Allah nake roƙo isa mu cikin masu gudun duniya, waɗanda duniyar mu ba ta sawa mu lalata lahirar mu, waɗanda neman duniyar su ba ta sawa su mance da lahirarsu, waɗanda ko daidaita duniyarsu da lahira ba sa yi, suna fifita lahirarsu ne akan wato ainihin duniyarsu. Wal akhiratu khairu wa abqa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.